To alhamdulillah, kamar yadda kuka ga wannan sanarwa wadda gwamnatin Kano ta fitar dangane da dakatar da aikin wancan fitilun sa sola ita wancan kasuwa, mu ma dai haka muka gani kai tsaye dai. Dama ba ofishin mai girma sanata aka turo ita wannan takarda ba, kuma wannan ba shine karo na farko da wannan gwamnati take dakatar da wani aikin alkhairi da mai girma sanata ya yi ni ya yi ko kuma yake aiwatarwa a ita wannan jiha tamu ta Kano mai albarka ba, inda a watannin baya an sami irin wannan, inda muka gina gada mai kwarin gaske irin Mahadika Ture din a karamar hukumar Gwarzo, wanda duk ɗan karamar hukumar Gwarzo yana buƙatar wannan gada, inda gwamnatin Kano ta tura aka kwana kusan aka wuni ma ana rushe ita wannan gada. Kuma abin takaici shine kuɗin al'ummar jihar Kano za a sake ɗiba kuma a sake gina ita wannan gada, wanda lokacin da mai girma sanata ya je ziyarar jaje ita wannan kasuwa, su ne suka roƙi fitilun sola da gada da kuma babura, inda ya alkawarin kaya na miliyan 200, ya ce zai ba da babura guda biyar da kuma mota Hilux guda biyu, ya ce kuma a sa sola guda 1000 a ita wannan kasuwa da kewaye, saboda a samu ingantaccen tsaro a ita wannan kasuwa, kasancewa kasuwa ce da kusan babu wata kasuwa a jihar Kano da take tattara matasa irin ita wannan kasuwa. Da haka da buƙatar ba ma waɗanda suke da riƙe da madafun iko ko hukumomi ba, a'a, kamata in aka samu iftila'i irin wannan, daga ƙananan hukumomi hatta mai mukamin kansila da ma wanda ba shi da mukami, masu hannu da shuni da matakin jiha da matakin tarayya, kowa ya sa hannu a lokacin da wani ibtila'i ya faru ga al'umma. Amma dai akwai mayar da Kano baya matuƙa matuƙa da gaske a wani shugaba ko wani ɗaiɗaiku daga cikin al'umma ya hango wani abu na alkhairi ya zo zai gabatar, kuma gwamnati ta hana. Wannan ana mai da al'umma baya matuƙa da gaske, inda kwanan nan ma mun yi titi da sola da komai a ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda yanzu haka nan gwamnatin Kano ta rusa wannan titi, kuma an sake ɗiban kuɗin al'ummar jihar Kano za a sake gina wannan titi. Mun je an samu ibtila'in ƙaramar hukumar Geza lokacin da wani matashi ya kashe mutane a masallaci ya ƙona su. Mun je jaje da mai girma sanata, inda ya alkawarin yin katafaren masallaci na Juma'a da Islamiyya a inda wannan ibtila'i ya faru, inda nan ma wannan al'umma wannan gari suka gaya mana cewa gwamnati ta hana yin wannan masallaci, cewa su ne za su yi, wanda mai girma sanata saboda kyautata irin tasa ya ce su kawo wani wajen a gina musu wani abu dai wanda zai nuna tausayawa ga al'umma da ya samu wannan gari, inda suka ba da fili aka gina musu katafariyar makarantar Islamiyya. Tun mun yi makarantar mun gama, kuma gwamnatin Kano ba na jin ta aje bulo ma shi wannan waje. Bara a lokacin damuna mutane suna ta kiraye kiraye dangane da rubutawan makabartu, inda mai girma sanata ya ba da dama a je makabartar Dan Dolo a sa sololi guda 100 a zagaye katanga inda ta faɗi. Shi ma sai da muka tura ma'aikatanmu sun fara haƙa da komai, sai gwamnatin Kano ta je ta dakatar cewa ita za ta yi aikin wannan gini na zagaye ita wannan makabarta. Wannan dai a taƙaice, muna shaida duniya ba za ta sa gwiwan mu ta yi sanyi ba. Wannan ma zai sa mu ƙara riɓanya ƙoƙari, illa dai kurin kamar yadda muke faɗa har kullum, mutane su ne alƙalai akan dukkanin irin wannan lamari irin wannan da ya taso. Kuma muna gode wa al'umma musamman yadda suke ba mu goyon baya da haɗin kai, da kuma yadda ake mana addu'o'i na alheri da fatan nasara, ta yadda mai girma sanata yake samun nasara 100% a dukkanin al'umma a al'amuran da ake gabatarwa al'ummar jihar Kano.